من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 10 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan 7 shekara ta 2024, wanda muke ci gaba da karatunmu na littafin Sahihul Adab Islamiyya na shehin malami Wahid Abdulsalam Bali, wanda muke gudanarwa a kowane yammaci na wannan rana ta Talata daga wannan masallaci namu da yake technical a wannan gari namu na Sokoto. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da darasinmu kamar yadda muka saba. A wannan rana ce ta 10 ga wata, ranar da ake bambancewa tsakanin Ahlus sunna da 'yan bid'a. Kun san wannan rana ce wanda ake tankaɗa da rairaya. Ahlus sunna yau babban abin da manzon Allah ya karantar shine abu guda, shine azumi. Bayan azumi babu abin da annabi ya karantar. Su kuma 'yan bid'a sai suka kasu gida biyu. Wayanda suke shi ga ɗazu da safe sun ga 'yan bid'a da baƙaƙen kaya suna yawo suna kuwaci kuwaci. Yau na ranar makokin mutuwar Sayyidina Husaini. Gaskiya ne, ranar 10 ga watan Ashura Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar Sayyidina Husaini ta hanyar zaluncin da an kai masa. Kuma waɗanda suka yi wannan zaluncin muna roƙon Allah ya tsine musu albarka. Duk wanda adda hannu kashi jikan manzon Allah kashi, Allah ya tsine mai albarka. Kowace ƙungiya yake a duniya. To sai suka ɗauke ta ranar makoki, shi kuma a musulunci babu ranar makoki gaba ɗaya, babu. Yan bid'a ta biyu, yan nawasib, su kuma suna murna na an kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna sun ka da ɗabi'a garfa gani mun ɗauka cikin gari da ƙauyuka ana yi ciki ciki, ana sayan kaji ana yankewa yau ranar sallah. Ko ba haka kace yau ranar sallar share ba? Ko yi sallar share ya murna da mutuwar jikan manzon Allah, bone ya cika. Kaga an samu matsala ko ba a samu ba? Magana wai wani ya ɗauko ma hadisin ƙarya, wai annabi ya ce duk wanda bai ce ƙoshi ba ranar tasu'a wayo garin Ashura har abada bai koma yunwa. Wannan ƙarya ce. A aikace ka san ƙarya ta, don baka san iyaka wanda an kawo ba da tuwo da miyan nama ba ne ka sayan nama. To ya nuna kenan ashe ba gaskiya ba ne, don inda manzo Allah ta magana da gaskiya ce ta au. Ba wani cika ciki a musulunci. Don hakan ga wanda yayi cika ciki ya ce yau ranar sallah ce, ya taya waɗansu da ake kira ƴan aƙidan nawasib suna murna na an kashe Sayyidina Husaini. Allah tabaraka ta'ala kai muna kariya daga mugunyar aƙida. Wanda ya ɗauke ta ranar makoki shi kuma ya yi daidai da waɗanda ƙirƙiro ta bid'a wadda ba wanda ya san da ita daga cikin magabatan kirki. Su ne 'yan shi'a, sai suka ce bari su yi ranar makoki a yi anko a kama yawo ga yanzu in kun ka tona Sakkwato kuna mana zanga-zanga. Sakkwato akwai wanda adda hannu ga mutuwar sai na Husaini. To wa za kuwa zanga-zanga? Eh? Ba ma Sakkwato don Najeriya akwai wanda adda hannu. Ba Najeriya ba, yanzu dai a duniya, ga duk duniya babu wanda adda hannu ga mutuwar sai na Husaini yanzu. Sai ka ce bari kai zanga-zanga yanzu don ka ɓata musu rai. Kaga ya nuna dai addinin ba yi ne na ana yi sharholiya ɗaya ta, kuma sai haka ƴan mata da mata da matasa waɗanda sun ciwon kansu sun ka shiga cikin wannan layin. To Ahlus sunna sai manzon Allah ya ce ku yi azumi. Sai manzon Allah ya azumi. Dama su Ahlus sunna dama kullun tsakiya suke. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Su ba su waiwayewa, babu guluwi, babu lalaci. In ka azumin ka ka huta. Allah madaukakin sarki ka karɓar mana abin da muka aikata na ibada. Wannan shine darasin mu na 40 insha Allah ta'ala cikin wannan darasi. Kuma muna cikin bayani akan aikin hajji. Yau za mu tashi al-ikhlasu fil hajji isti'dadan wa tajhizan wa ada'an, ko? Al-ikhlas, wanda zai na aikin haji ya san wa fil hajji wurin aikin haji ibada. Ita kuma ibada wa ake ma ita? Allah subhanahu wa ta'ala ake mai ibada. To tunda Allah ake mai ibada, in za ka yi aikin haji, ka yi aikin haji saboda Allah.
Kar ka aikin haji da alfahari, zan ta aikin haji bana naira miliyan 8 na biya na ta aikin haji. Kana faɗa mutane kana alfahari. A dama aikin haji manzon Allah ya ce wanda ya yi aikin haji, man hajja ko falam yarfus walam yafsuk raja'a ka yawmi waladatu ummu. Wanda ya aikin haji bai rafasu ba, bai yi fasikanci ba, zai dawo kamar da mahaifiyarta ta haife shi. Kun gane ko? Don kaga aikin haji aiki na nami, aiki na yan shiga na masu shiga aljanna. To don haka ga akwai buƙatar kai shi don Allah. Shi yasa mallan ce isti'dadan, tun wurin shiri. Kun gane ko? Wata jahiza, tun wurin tattalinka da shirinka, to ka tabbatar da don Allah hake shirin biyan kuɗin kujera. Kun gane ko? Kujerar kar za ka biya ta aikin haji, to ka ƙulla niyyar neman aljanna zaka, ba neman ka dawo ka alfahari aka kama kiran ka Alhaji ba. Wanda duk bai ce ma Alhaji ba, ka kama ɗauka ce ɗan hasadarka. Kun gane ko? Magana wai mutum ya dawo da maka a ce mai Alhaji, wannan ƙauyenci na. Kashi na biyu kuma akwai jahilci a ciki. Lokacin da kaka aikin haji sana'a sunanka Alhaji, mai aikin haji kenan. Kamar yadda mutum in ya shigo masallaci an kai kama sallamin suna ne musalli ko mai yin sallah. To kai ma in ka ɗar harami ka ce labbaik Allahumma haji, sunanka wa abin nan mai aikin haji. Kun gane ko? Shi yasa kaga ana Saudiya suna cewa hajjaj hajjaj, ma'ana masu aikin haji. Don hakan ga lokacin da ka ɗara harami sunanka mai aikin haji, da ka cire harami ka dawo gida aka ce ma Alhaji, to baka da bambanci dai a ce ma takwali. Kun gane ko? Babu Alhaji, magana Alhaji sadda kake Makka kake Alhaji sadda kana aikin haji. Ko Makkan ma da an ƙara aikin haji an ce 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata an ƙara aikin haji, ka tashi da Alhaji. Kun gane ko? Wannan laƙabi na wanda ba ko sai inda an samu shi ba. Wa'ada'an, wurin bayar da aikin hajji nan sadda kana aikin hajji nan kai shi don Allah. Kun gane ko? Kar kai irin aikin hajjin zamani wanda za mu ji cikin karatunmu, yadda shekarun nan namu yanzu mutum na ya wurin aikin hajji, duk inda ya azka ta sai ya maka ne hoto selfie ya turo ma abokai ne a Najeriya. Sai ya yi hoto, gani nan bakin ɗakin Ka'aba, na rungumi bakin kyalle, na yi ma wani, na yi ma addu'a. Wa za ka faɗa kana bakin ɗakin Ka'aba? Wa za ka yi ma bayani? Gani nan a Muzdalifa, gani nan Mina, gani nan Arafa ine ma addu'a, gani wa za ka yi ma bayani? Atu'allimuna Allah bidinikum? Wa za ka wa sanarwa? Wannan ɗabi'a kuma ga ta na har malamanmu suna yi. Ahlus sunna ma yanzu su Allah ya fitina da wannan jarabawa. In nace Ahlus sunna kuma masu da'awa Ahlus sunna ɗin, da masu cewa su ƴan salafiya ne, da masu cewa su ƴan ƙungiya ne, ƴan izala ne, haka Allah ya jarrabe su da wanga balbalin bala'i. Ga yanan masallacin Annabi Muhammadu sai ya ɗauki a ɗauko shi kiwi kiwi da idanu ɗan neman munafikin Allah. Kana masallaci to da faɗa maka masallacin Annabi Muhammadu. Najeriya kyauta aka ba karo ta masallacin Annabi Muhammadu. Wa za ka faɗa maka zo? Gane nan bakin jamra, gane nan bisa Safa da Marwa, sai da kika ne salfi. Wallahi duk wannan ya rusa ayyukan ku. In dai ba ku yi ƙoƙari kun ka tuban ma Allah ba. A fi sahihaini ya zo cikin Bukhari da Muslim an Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yadda, Amirul Mu'minina. Umar dan Khattabi ko sahabin manzon Allah mai daraja ta biyu. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzon Allah ya ce al-a'malu bin niyyati. Kun gane ko? Al-a'malu, ayyuka da kuke gani, manzon Allah ya ce ana lura da ingancin su ne. Al'amal kun ga ai jam'i na maza na amal. Aiki kowane iri na in zakai wanda za a lura da shi Allah ya biya ka, to Allah na kallon niyyar ka ne. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Don ga duk aikin da za ka yi tsaya ka kallata gani shin Allah ya yarda da aikin, sannan don shi kake yi cikin zuciya. Sai ce wa in wa likulli imri'in ma nawa. Sannan kowane ɗan adam da niyyar da ya kulla. Yanzu nan wanda ya to masallacin ga da niyyar kowa da manufarsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani da ya shigo masallaci a ce ya yi sallah ka a ce bai. Kun gane ko? Don ka san wallahi ko kuwa guda uwa guda mun kai to da kai in baka sallah haka yi tunani wallahi ka mutu yanzu wurin sallar gawarka. Ba ne ma sallah. Kan wani duk wanda ya san bai sallah ko makwacci na ina mutum ya sani.
Wallahi ba ni zuwa sallar gawa ta yi. Kuma ba ni ce mai Allah ya gafarta, wannan ga hili zan yi abina. Ina ta mun fahimta. Wa'anda nake da su sun sani, wala wanda bai sallah wala babu ruwana da shi. Kakkai tunanin wai ka mutu makwabci na ke ima kara. Babu tawalla. Kwarai ban ma ba mu na hucci. Annabi ya ce sai manzon Allah ya buga misali, kun san ko wani abu ana sanya mai misali. Sai annabi ya ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda yayi hijira saboda Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san manzon Allah lokaci ne me ake yi hijira daga garin Makka a tai Madina, kilomita kusan 400 na da yan kai. Kun gane ko? Kuma sannan ƙasa aka tahiya, wanda Allah ya wadata shi da raƙumi ko doki. Mafi yawan sahabban manzon Allah ƙasa sun ka taka sun ka tahi har cikin garin Madina. Shi yasa jama'a wajen Allah tabaraka ta'ala na girgiza masa sahabbai. Innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu, sai ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Saboda kadiba a ce kamar misalin da sakun zuwa Kano ne fa, mutum ya lallaba kuma ana iya kashe shi yayi tahiya. To sai manzon Allah ya ba da misalin abin da an mafi girma a zamaninsa, ya ce wanda ya yi hijira saboda Allah kuma ya yi hijira zuwa ga manzon Allah, to ya sani fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, hijirarsa na auren Allah da manzonsa, Allah zai biya shi. Wa man kanat hijratuhu li dunya yusibuha, wanda yayi hijira don duniya ya same ta, ya ji manzon Allah ya zo Makka Madina afwan, an samu natsuwa, an samu kwanciyar hankali, ya ji labarin mutanen Madina mutanen kirki ne, mutane ne masu natsuwa. Kun san da manzon Allah ya jira ta Madina, mutanen Madina komai kuɗin mutum abin da sun kai don taimakon juna, zai yi ƙoƙari ya kasa dukiyarsa biyu, sai ya ce wani na baka rabi, ya raba gidansa biyu, ya ce wani na baka rabi. Haka sahabbai sun haka mai yan Madina. Shi yasa ai ko Allah da kai ne sai da jinjina musu, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana ko min qablu yuhibbuna man hajara ilaihim, sannan wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah da kai ne ya faɗi cewa suna waɗanda na gadar da gida tun gabanin manzon Allah ya hijira sun ka ba da gidajen su. To yanzu waɗannan mutanen Madina sai Allah ya buga misali da hijirar da ta yi kowane abu nauyi. A ce ka bar gidanka, ka bar ƴaƴanka, ka bar uwayenka, ka bar dukiyarka, ka bar garinku da ka saba zama, a ce ka hijira ka bar shi. Manzo Allah ce to in don shi kai, ko kuma in don Allah ka yi, afuwa kai yi don taimakon manzon Allah a da'awarsa, to ranar tashin kiyama Allah zai baka sakamakon hijirar ka cikakka. In kuma ka yi don jin labarin an samu ga magana da na faɗa, ilan wani ya raba dukiya baka dama kai maciyaci ne, to yanzu bari a baka a raba dukiya, ka samu labarin sabon Madina can na yi, kuma wasu ma sun fara samun kuɗi, an samu kwanciyar hankali, don akwai sabon da an ka raba biyu an ka ba su rabi sun ka ce a'a. Ina ta Sa'ad bin nan Sa'ad bin Ubada, shi manzon Allah ya hada da Abdurrahman bin Auf, da ya raba dukiya ta bashi rabi ya ce a gwada min duka so yanzu a kasa da kasa. Haka sun kai. To kuma an kai sun ka samu kuɗi, sai ka ji labarin ga kuɗi can ana samu, sai ka ce to bari ka hijira kai can. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amra'atun ko amra'atin ya tazawwajuha, ko kuma a wata mata kan biya. Malamai sun yi ta maganganu akan wannan, suka ce misali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga, wasu suka ce a'a akwai wani hadisi, wasu na ganin yana da illa, Imam al-Bayhaqi fitar shi ta hanyar dan Mas'ud. Manzo Allah ya ce akwai wani bawan Allah da ya yi hijira akan wata mata ta ce ba ta so ne sai ya hijira, ana kiranta Ummu Qais. Kun gane ko? To da duk wai suka ce wai manzo Allah in ya gane sai ce mai muhajir Ummu Qais. Suka ce dalilin wannan na manzo Allah ya ce amra'atin ya tazawwaju, ko dan wata mata ya aure. To wannan hadisin bai haƙi ne, wasu malamai sun tattauna a kai. To wanda ya dan mata in ka same ta ta yadda alhamdulillah, in ba ta yadda ba fa hijratu ila ma hajara ilayhi, la da hijirar kana na akan abin da kai hijira. Kun gane ko? La da hijirar ka tana ina? Tana na akan abin da kai hijira akai. In ka samu riba ka samu riba, in baka samu riba ba ka yi mi? Ka yi hasara. Wannan hadisi yana miye babban abin da yake karantar da mu gabe ka kayan mu ji abin da za mu cewa in za ka aiki ka yi aiki don Allah. Kun gane ko? Rawan Nasa'i bi sanadin hasani, Imamun Nasa'i ya rawaito da isnadi mai kyau an Abi Umama ta Albahili, daga sahabin manzo Allah Abi Umama Albahili, mun ci karanta hadisan sanan. Qala ya ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani mutum ya zo wurin manzon Allah fa qala ya ce ara aita rajulan ghaza yaltamisu al-ajra wa dhikra ma lahu? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la shay'a lahu.
Fa'adaha thalatha marrati yaqulu lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la shay'a lahu. Thumma qala inna Allaha la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan wabtugiya bihi wajhuhu. Wani sahabi iskan manzo Allah ce, ya Rasulullahi, ara'aita, ina son ka bani labari, manzo Allah ka karantar da ni, ya ba ni labarin da rajulan, mutumin da gaza ya je yaƙi, yaltamisul ajara, shi manufarsa ya samu sakamako a wurin Allah, wa zikira, kuma yana son a faɗe shi a duniya a ce ya fi kowa zama zalu. Kun gane ko? Abu biyu ya faɗa, shi yana buƙatar aini a ba shi lada wurin Allah, kuma yana buƙatar ya samu mi duniya ta san cewa shi zalumi ne, ya yi yaƙi. Jama'a, waɗannan abubuwan guda biyu ba su haɗuwa a cikin zuciya guda. Faƙala lahu Rasulullahi ma lahu, maza ya ce maza Allah, ya Rasulullahi, ya matsayinsa? Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aw faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la shay'a lahu. Maza Allah ya ce bai da komai, zero yake yi. Kun gane ko? Man amila amalan asharaka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Annabi ya ce Allah ya ce, hadisi qudsi ne, duk wanda ya aikata aiki ya haɗa wani na da ni, na bashi da abin da ya tarayya. Yanzu Allah baya da hannu a ciki. Kun gane ko? Fa man kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Fa ga manzo Allah ya ce la shay'a lahu. Fa ada hasalas ya sake cewa, ya Rasulullahi, ara'aita rajulan gaza yaltamisu al-ajra wa dhikra. Manzon Allah, ka bar labarin mutumin da yayi yaki yana neman Allah ya biya shi, kuma yana neman samun a faɗe shi a duniya, a ce shi ɗaya an na Allah cikin wanda ya jihadi, ya fi kowa zalunci. Malahu, annabi ya ce la shay'a lahu. Ya sake maimaitawa, ara'aita rajulan gaza yaltamisu al-ajra wa dhikra, malahu? Manzo Allah ce la shay'a lahu. Sai manzo Allah ya ƙara mai magana. Sun maƙala, sai annabi ya ce ke tsaya ka ji, inna Allah la yaqbalu min al-amali, Allah baya karɓar ga cikin ayyukan bayi, illa ma kana lahu khalisan, sai wanda an kai gare shi shi kadai. Kun gane ko? Illa ma kana lahu khalisan wabtugiya bihi wajhuhu, kuma wanda an kai an ka nemi yardarsa a ciki. Aikin da an kai an ka nemi yardar Allah, shi Allah tabaraka ta'ala ke ba da lada. Amma aikin da an kai ba a nemi yardar Allah ba, to kakai tunanin mi ka samu lada a ciki. Waɗannan hadisi in ka karanta su guda biyu suna karantar da kai girman al'amarin ikhlasi, yi don Allah, cewa Allah baya karɓa sai abin da an kai don shi, illa ma kana sawaban wabtugiya bihi wajhuhu, sai ka don shi. In baka yi don Allah ba, Allah bai mi baya so. Ina ta mun fahimta. Na biyu, abin nan azim fitnatun nisa'i. Cikin wannan hadisi akwai hadarin fitinan mata. Kun gane ko? Da za hadda khassa habi dhikri, shi yasa annabi ya ce abin nan aw imra'atin yatazawwaju a cikin hadisin mu na farko. Kaga ashe mata bala'i da yawa, kana ganin mutum bai ni aka ake mace ta sashi. Kun gane ko? Shi yasa annabi ga misali, in don duniya, in don mata. Wani ko sarƙa bai da niyyar yi, sai ga mace ta sa yayi. Ina ta mun fahimta. Wani ka zama duk dangin so ya taɓa ba kowa ₦10 ba. Radda ya ga wata yarinya yana so, ran ne ka taya ya ga aikin samu kuɗi har da sa'a mai canjin sabbin kuɗi. Ko ɗan makwabci gita sai ya bashi ₦200 sabuwa ko kari babu, amma duk zuri a so ya taɓa ko ₦100 ba. Ana haka nan ko ba a yi? Duk gidan su jama'a kowa ko gwaggo ta taɓa cin ko ɗari ne ba, amma haka shi yanzu hatta da makwabta, kai ba ma makwabta ba, ko almajiri sai aza ɗan gidana shi ka Allah ya ci sai ya samu ɗan kuɗi ne 5,000 ko 10,000 ta yana ta kuri. Fitina na daga cikin fitinonin al'umma. Allah kai muna kariya. Sannan wannan hadisi na karantar da girman fitinar duniya. Duniya fitina ce jama'a, fitina da take da ita. Inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Duniya fitina ce. Kun gane ko? Annabi ya ce duk al'umma tana da fitina, wa fitnatu ummati almal, a duniyan ciki kenan. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu at-takhadhiru min iradati dunya bil amal al-akhir bi amal al-akhirah. Tsoratarwa duk aikin da aka yi don Allah ga ranar tashin kiyama, to akwai haɗari kai shi don duniya. Kun gane ko? Sannan wannan hadisi yana karantar da mu kuma cewa ɗan adam aniyatu salihah da yake aikatawa to tatahawwal mubahat ila ta'at yusabu alaiha al-insan. Abinda a halal in ka kyauta niyya tsakaninka da kai da Allah, sai ya yi sai ya koma da'a, sai a baka lada a kansa. Don haka kenan akwai buƙatar ɗan adam yanzu yana da mi yana da ƙoƙarin yin kyakkyawan niyya. Sannan daga cikin asalibu da'awa ko asalibu ta'lim akwai zikiru qa'idatin, ka fara ambaton wata ƙa'ida da ya kamata ka lura da ita. Ku duba hadisin farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Innamal a'malu, sai ce bin niyyati, wata ruwaya bin niyyati, da jam'in niyoyi. Kun gane ko? Kaga sai annabi ya fara ambata ka'ida, duk wani aiki da za ka yi ka sani don Allah za ka yi. Sannan ka zo da bayani, sai annabi ya zo ya ba misali, fa man kana hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratu lid dunya yusibu wa imra'atin yankihuha fa hijratu ila ma hajara ilayhi. Wannan ma ka dibi tambaya an kai mai, ya rasulullahi ara'aita rajulan ghaza yaltamisu al-ajra wa dhikra ma lahu? Annabi ce la shay'a lahu. Sai annabi ya faɗa mai bayani me yasa abai da komi. Inna Allaha la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan. Wannan shine ƙa'ida. In ai don Allah ya karɓa, in ba don shi an kai ba baya karɓa. Don haka akwai buƙata kenan ka yi to iri iri kawa mutane bayani matsayinka na mai karantarwa, kuma yanzu kana da usulubi na wannan. Ashe kuma mutane sun kasu kashi daban-daban wurin abin da shahimi niyoyi kuma da baya da sakamako. Don annabi cewa ya bin niyyati, kenan gwargwadon niyyarka gwargwadon sakamakon da Allah zai baka. Kun gane ko? Kuma wannan yana karantar da mu rubba amalin, abin nan amalin qalil ta'azumu abin nan ko anniyatu, sai niyya ta girmamar da shi. Kuma amalin azimun na tusaggiruhu niyyatu, niyya ta lalata shi. Tu'azzimuhu anniyatu, niyya ta girmamar da shi ko kuma ta lalatar da shi. Don haka ga lokacin da duk zaka aiki kai ƙoƙari ka san don Allah zaka yi. Sannan aiki in ba don Allah an kai shi ba Allah bai shi. Kun gane ko? Wujubu ikhlasul ibadati lillahi. Sannan hadarin riya a cikin ayyuka, Allah madaukin sarki ya tsare mu. Kun gane ko? Sannan ashe ɗan matsala ta wa al'umma ruɗu ya kamata su yi tambaya, saboda bawan Allah gare shi abubuwa na game mai guda biyu. Wani dai na san shi mutum na mai son a yabe shi, sannan kuma gashi yana aiki don Allah, yana son yabo kuma yana aiki don Allah. To manzo Allah mai matsayi ne, annabi ya ce la shay'a lahu, baya da komi. Kun gane ko? Annabi ce baya da komi. Allah kai muna kariya. Mai aikin hajji abu na biyu ya samu ikhtiyaru rafiqus salih, wato yayi ƙoƙari ya zaɓi aboki na gari. Kun gane ko? In za ka yin ta aikin hajji, to labudda ka samu aboki wa nagartacce, nagartaccen aboki. Kar ka zaɓi ruɓaɓɓen aboki. Ina ta mun fahimta. Ruɓaɓɓen aboki ya kasu gida biyu. Kun gane ko? Akwai wanda ya kowane haɗari shi al'umma ba su kiyayewa da shi. Wani ɗan bid'a. Ka samu mallamin bid'a ka laƙe mai duk inda ka zo ka mai tambaya. Wallahi malam ƙara kai aboki da ɓarawo da aiki hajjar kai aboki da ɗan bid'a. Dan yankan aljihu, don shi abin da zai raba ka da shi wanga imanin ka zai raba ka da shi gaba ɗaya. Kun gane ko? Ɗan bid'a. Kuma in nace ɗan bid'a yanzu da mai babba da ƙarama, ɗan bid'a sun kasu gida biyu a wurin Ahlus sunna wal jama'a. Akwai bid'a mukaffira, akwai wanda take mufassaka ce, wanda kai fasiki ne kawai amma baka ta musulunci ba. Ko Ahlus sunna na wani jawo ka zai bakin ɗakin Ka'aba ko hoto, shi ma jaye ba shuri ɗan iska na kakka zanna tare da shi. Kuma gehe. Kuma gehe mutumin banza ne. Ya za ka to bakin ɗakin Allah kai wasa? Ya za ka yi wasa ɗakin Allah? Ba shi yasa kuka ganin bana ba an samu ƴan mata na rawa cikin ɗakin Ka'aba suna nunawa. To ga wasu ha gani. Eh, ga ƴan bid'a sun ha gani. To shi ko akwai ɗan bid'a mushriki wanda ƙoƙarin ma zai ya kai ka abin da ya kai ka aikin hajjin ba ka samu lada ba, to ka hirta da ce ya kaso. Don haƙoƙan Allah zai ɗauka ya ba waɗansu manya-manyan waliyai ne ko sahabbai ko kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko annabi Muhammadu bawa na shi ya ce inni Abdullahi ko eh ni bawan Allah ne. To kowa ba a ba hakkin Allah wurin ibada. Don haka ka tabbatar da ka nisanci dan bid'a tashin farko kenan. Ina ta mun fahimta. Kuma in kace za ka gano dan bid'a a wurare da yawa, akwai hanyoyin da aka gano dan bid'a. Dan bid'a daga cikin hanyar za ka gane shi yana jahilta manufofin shari'a musulunci. Ta hanyar da aka gano dan bid'a ta farko kenan. In an ka ce Allah ya hana kaza, to shi ƙoƙarin wa abin kuskure ma zai yi. Bai san maqasidin shari'a ba. Ina ta mun fahimta. Shi yasa ko sababbin ustazan gana da kuka gani da yawan su ba san maqasidin shari'a ba. Yasa an kama ce ai sassauci ne ake yi. Kun gane ko? To wannan ka samu rafiqu na ƙwarai kenan. Abu na farko da ya kamata mu lura da shi. Na biyu ga son zuciya.
Dan bid'a akwai sun zuciya, duk yadda kace mai Allah ya hana shi ganin yake bai dace ba, wannan sai abin da ya mai daɗi gare. Wannan ƙa'ida ta da aka samu dan bid'a. Na uku, ga canza ma'anar shari'a. Yuharrifuna al-kalima amma wadi'i. Ɗabi'a dan bid'a, an ce Allah ya ce, ce ba haka nan Allah ka nuhi ba. To faɗa mana kai da ka gane abin da ka nuhi. Duk tafsirin da manzon Allah yau bai isa fassara ba, sai kai yanzu zaka yi sabuwa. Faɗa mana yanzu kai da ka gane. Duk sahabbai ba su gane ba sai gare ka. Sai gare kaga wannan yana da cikin haɗari. Wannan alamar ɗan bid'a ta nawa kenan? Ta uku. Alamar ɗan bid'a ta huɗu wanda ka gane mutumin banza na. In ka ce mai ga abin da annabi ka ce ya nufi da kaza, sai ya ce a'a, ai lafazin ba haka ne yake buga kaza. Duka waɗannan ɗabi'un da ƴan bid'a ka yi. Kuma wallahi wannan hadda saboda ɗan abin nan mu'amala da ƴan bid'a ta yi mana tasiri. Yanzu hatta da masu dawa ahli suna na sun ɗauki wannan salo. Sun ɗauki wannan salo. Sai ce a ai gashi gashi gashi. A ɗauki fassarar magabata mana sai a hau. Allah ya gafarta ma Imamu Malik, ya ce ba abin da zai shirya da wannan al'umma sai abin da shirya da mutanen farko. In kuna son shirya, ku bi mutanen farko. In dai shirya haka fiɗa, to bi mutanen farko. Kun gane ko? Wannan ƙa'ida ce. Wannan ƙa'ida ce. Sai kai ƙoƙari ka bi ahlus sunna ka hutawarka. Sannan ga gitta maras. Gitta manzo Allah ce kaza, ce a'a, ai ga abin da ake nufi. Da sauran abubuwa da akwai ƙarƙashi. Me ya dalilin malam da ya ce ka samu abokin kirki, sannan ka ɗauki fasiki aboki? Saboda ba wurin da adda dama a saba ma Allah musamman ta hanyar fasikanci kamar in Allah kai kamar ka aikin hajji ko umra. Wuri na sai dai wanda Allah ya tsare. To ka samu abokin kirki. Yace rawan Nasa'i, Imam An-Nasa'i ya rawaito hadisin wa hasanahu al-Albani, wa hasanahu, ya inganta shi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya ce ar-rajul, rawat Tirmidhi wa hasanahu, Imam Tirmidhi ya rawaito, jazakallahu khairan, ya inganta abinsa. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ar-rajulu ala dini khalili, mutum yana akan addinin amininsa, abokinsa. In ahli sunna abokinka, to za ku samu da ɗabi'unsa da halayensa. Kun gane ko? In ahli sunna mai aqida ƙwarai shine abokinka, shi awa shine naka. Sai annabi ya ce to falyanzur ahadukum man yukhalil, ɗayan ku ya tsaya ya tantance wa abokinsa, wa zai abuta da shi, don ba kowa aka aboki da shi ba. Ba haka ɗaya dai son haka kowa a ce naka ba ne. Daga cikin abin da ka sa mutum ya zama ɗan bid'a nan take, cewa sai aboki da kowa. Wannan aƙida ta dukkanin malamai sun san da wannan. In dai kana son ka tambaɗe, ka lalace, ka kukuce, ka koma baya, to zan kowa ya zan abokinka. In ɗan yanka aljihu na, sai ka ce ai kilasa mai ɗinka ne. In wanda kawai an yara kwakwale na, sai ce ai ba matsala, bari ɗan jawo shi ga jiki, yana iya yiwa kilan mai wa'azi ya gane. Da haka nan da haka nan ka tara maka mutanen banza, sai a samu da kai da mutanen banza. Wata ruwaya ta Imam Ahmad, annabi ya ce falyanzur ahadukum man yukhalif, ɗayan ku ya diba da wa zai cakuɗe ɗaya ne wa a abokinka, don ka san a wurin aikin haji akwai buƙatar ka tantancewa, a yi tankaɗe da rairaya. Kun gane ko? In ji manzon Allah sallama ya ce falyanzur ahadukum man yukhalil, ɗayan ku ya tsaya. Malla ya ce falyata'ammal ahadukum bi aini basirati, da idanu na basira na hankali, wa ya kamata a ce wai abokin zaman ka ne? Ka san wani mutumin banza ne, ka san wani baya da kirki, kuma a ce shi za ka ɗauka aminin kai koya ma aikin haji, ko kuma ka ce tare shi wurin aikin haji. In mace kaza ta ce wacce ƴan ƙasa kaza ta su adda mata masu kala kaza, eh, shi kenan aikin wasu su zawo bakin hotel su zauna, wacce ƴan ƙasa kaza na, ai su adda irin tsawo kaza, su adda kaza, su adda kaza. Ya diba ya gani wa ya kamata ya yi wa abota da shi. Wannan hadisin kenan ko? Hadisi na biyu, rawa Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya ruwaito an annabi an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri Allah kara masa yadda ya ce an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga annabin Allah ya ce la tusahib illa mu'minan, kar kai aboki da kowa sai mai imani. Kun gane ko? Kar kowa ya zan abokinka sai mai imani. Wa'adda imani Shine wanda ya yarda da Allah, shi ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yarda da dokokin musulunci. Kun gane ko? Kuma ba tare da sa ra'ayinsa ba, ba tare da hihita magana kowa akan ta Allah ko ta manzon Allah ba. Don shi dan bid'a da yawa ka gani ne an ce mai annabi ya ce, sai ce to ai ko shehi ga yadda ya ce. Shi yasa wata rana Imam Shafi'i yana zaune, sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, kamar da Imam Bukhari ya kawo labari. Sai wani ya ce mai to kai ko kace mi? Ya ce a ciwo ka ganin ko abin ga ɗakin Yahudawa ko wurin yan bautar wuta. Ciwo ka gane ni ko wurin yan bautar wuta ko ina haka ne ni. In ce ma Annabi Muhammad ya ce ka ce mai wai minici. Ai Annabi Muhammad ya ce magana ta ƙare. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Bai ma yiwuwa don ga da an ce Annabi Muhammad ya ce to babu zaɓi. Amma dan bid'a haka ce ya ce to wallahi shi in dai shehi ya faɗa shi kenan. Ba shi yasa kwanakin dan bid'a da shi iska ba ya ce salatul fati ta salatin manzon Allah. Kuma ya yarda salatul Ibrahimiyya manzon Allah ya faɗe ta, ya yarda. Kuma ya yarda da sahabban da sun karwaito ta, ya yarda da malaman da sun karwaito ta. Amma dai ta fati ta yi ta, kuma ya yarda da ta fati wanda ya ce an faɗa mai ita cikin kwana an ka faɗa mai. Cikin kwana an so ta. Kuma tsakani ne da manzon Allah mafarkin an yi shekara 1150 da tsakanin su da manzon Allah, kafin a haihe shi ma har ya girma ya balaga. To manzon Allah da shekara 1150 ba. Amma duk da haka nan yayi mafarki kuma ya hina wanda sahabin da manzon Allah ya kadan suwa baki da baki. To kaga irin wanga in ka haɗa shi wurin aikin hajji jahannama ɗaya zai tura ka. Ba aikin hajjin shehi zai waɗa ma. Mun gane ko? Annabi ya ce la tusahib illa mu'minan, kar a gane ka da kowa sai mai wa, sai mumini. Wala yakun maka illa taqiyyun, sannan kar kowa ya ci abincin ka sai mai tsoron Allah. Tab kenan manzo Allah na son ko abinci an kai gidanka ka yama masu imani. In ka ga mutum mutanen banza na haka mai abincin ka. Fasiki in ka bashi abinci ya koshi ina yayi? Wurin fasikanci. Kun gane ko? Wurin fasikanci. Shi yasa yan shekarun baya wani da yana so ya bata min suna sai ya ce mun haɗa kai da wasu yan bid'a cikin garin Sokoto mawa Mallam Musa Ƙazahi. To bari in tona in ja birki. Duk Sokoto banda mallami ko guda aboki ko ƙarami ko babba wanda ɗan bid'a babu. Banda ɗan bid'a ko ƙara guda da muka alaƙa da shi ko waya. Ina fatan mun fahimta. Amma wanda ya faɗi wannan magana shi ba shi ya ja wannan ɗan bid'a. Don shi ya ce ma ɗan bid'an nan fasiki na kalwani na gida an gare gage yana aji ɗan mata ana yin zina. Don Allah wanda kace ma haka ne yana rama ko bai rama? Da ya tashi rama sai ɓata Mallam Musa, amma da yana son ya ɓacin ni ya kasu ya haɗa da Mallam Musa sai ya ce ni a abu ni na haɗa, ni na haɗa kai. Ina da rubutun ka wallahi ka sani, ina da rubutun ka tura wani mallami ya turo mini. Kuma ƴan akwai ɗan bid'a da aboki na Sokoto Allah ya toye waɗi ba Sokoto ba kai don Najeriya. Don Najeriya ni kun sani ban da shekaru da yawa ban da ɗan bid'a ƙwara guda da ne da ya za aboki na. Kai taka eh wallahi mu ba guda ba ne. Ko ahli suna na gane karan kiran ki ba mu bai layi guda da kai ballantana ma wani dan bid'a. Wallahi ni ba duk Sokoto banda ɗan bid'a ko ƙwara guda ne hulɗa da shi babu. Babu ta. In dai ta addini da ko ta wani abu. Amma wai sai kama tutura wai su yake ya bata min suna. Sai kai ƙarya ka bata min suna. Bari lokaci shi mana. Shi yasa mu in za mu haɗa da kai ba mai ma ƙarya. Direct muka ta haya. In kana haɗa da mu mu rama mu ma, amma ba mai ma ƙarya. Amma kai ka sani, ka san kana da kasa, ina da kasa inda kace mu wannan ɗan bid'a aka cewa na haɗa kai da shi. Kace mai fasiki na yana aji mata gagi gida gare shi gagi na aji mata. Ka gani in bai ɓace ka ba. Don haka ce ka bi wani ni ban da aboki ɗan bid'a, ban ce ban zunubi ba fa, ba shi ka nuna ban laifi ba, amma dai ban da ɗan bid'a aboki. Ku sani wanda da ya tunanin ɗan bid'a aboki na wala ɗan bid'a aka jayi, wala ni ba aboki da kai. Ba na aboki da kai. In akwai ɗan bid'a ka tunanin aboki na to wala ka jayi, wala ni ba abokin ka nake ba. Ban ce duniya ba ta haɗa maka bi in wuce in wuce ba. Amma dai da harkar duniya ta addini kam na wuce in alaƙar ɗan bid'a.
Ina jin wannan izza. Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina ko kawai ne ce na girman kai. Yawwa. Allah ya haɗa masu imani da izza ko? Wallahi ina da wannan izza duk sakutuban da ɗan bid'a ko ƙwara guda. Don hakan ga mallan takwali ka tabbatar da wannan. Annabi ya ce la ya wala ya akul da'a maka illa maza illa taqiyyu, sai mai tsoron Allah. Kar kai aboki da ɗan bid'a. Don haka ga ya ku ƴan uwa na ahli sunna sababbin shiga sunna masu abuta da ƴan bid'a ku bari. Wannan abin na so ya zama mana bala'i ma. Kuna gani har ƴan bid'a sun fara daina manyan. Kuna gani. Sai ɗan bid'a ya aza hoton babban malamin da kai imani shi kai da girma da shi ya ce mai makarici ko ma ya faɗi suna ne walakance. Kuma ku ne jawo. Ku ne ja. Dole ya tsaya wuri na ka tsaya wurin ka sai ni. Ya tsaya matsayi na ka tsaya naka. Amma yanzu shi kenan da ɗan bid'a ya tuwai ko haɗu shi kenan wai izza gari. Wace izza gari ɗan bid'a? Babu. Allah kai muna kariya. To wannan ƙa'ida kenan. Me yasa malai kawai dalili wannan hadisi ya ce kakkai aboki sai mai imani? Ashe in ka tai aikin hajji kakkai aboki da mutumin banza, da fasiki, da fajiri, da ɗan bid'a, kowa ya kama nashi layi. Ibada ta kai ka Allah ya ce ka bi manzon Allah, an ka ce ka bi aikin da Allah da manzo ne ka so, shikenan ka dawo wanka. Yi bakin ƙoƙarin ka. Kuma alhamdulillah Saudiya wuri na mai sauƙin mu'amala. Duk wani abu da haka sun kai akwai mai karanta sheka. Akwai shi ga malamai nan ga banza. Kowane yare haka ji kuma. Duk yaren da haka ji. Alhamdulillah Saudiya daga cikin mu yanzu 'yan Afirka ko in ce 'yan Najeriya muna daga cikin falalar da Allah ya muna. In dai turanci haka ji, bakin ɗakin Ka'aba ma talabijin akwai inda aka fassara duk abin da aka yi da harshen turanci. Da larabci, to an sa har da Hausa, ba Hausa ma har da Yarbanci yanzu an sa. Inda yankin Lagos da sauransu ka yi to. In ba Haushi hake in kana iya karanta Hausa, in ba Turai hake in kana iya karanta Turanci, in ba Yarba hake in kana iya Yarbanci. A ƙatotun bakin abin ga in ba yanzu aka cire shi ba, bakin hotel ɗin nan na mi sunan shi mai agogo Zanzan aka ce mai ko ne ba Daru Tauhid ba. Abin ga gashi nan wannan dai mai agogo nan dogon nan. Kun gane ko? Wannan hotel bakin nan an ka aje shi sai ka tsaya ka duk abin za ka yi. Kuma ga malamai na in baka iya karanta Hausa Allah ya jarrabe ka. Baka iya karanta Hausa ba, baka iya karanta komai ba. Yaman akwai jarraba da ta yi a ce baka iya karanta? Babu. Babu ta. To sai ka toga malamai nan ka jo alga ta malam to Allah abu kaza naka son in ce ka dibi wanda ka sayar da imani ne. Sai kai mai annabi ya ce la tusahib illa mu'minan wala yakul maka illa madha illa taqiyyun, sai mai tsoron Allah. Wannan hadisin Abu Dauda ne da isnadi mai kyau. An fi sahihain an Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama masalul jalis abinna al-jalis as-salih wal jalis as-su abinna as-saw. Innama masalu al-jalis as-salih wal jalis as-saw. Misalin kyakkyawan abokin zama da mummuna abokin zama. Wato in kai abota da mai kyau mai koya ma aikin hajji na ƙwarai, to da mummunan wanda zai koya ma abokin aikin hajji na mummuna, ko kuma da mummunan aboki da kyakkyawan aboki, misalin su ka hamilul miski ne, kamar wanda yake ɗauke da turaren almiski, wala fahil kiri, da wanda ke sana'a abin da mai suna nai zuga zugi, mai suna nai makeri. Kun gane ko? Makeri ko makeri wanga na gargajiya wanda shi aiki ne me yake amfani da su, abin nan da aka zuga da su. Kaga in kana kusa gare, kaga hayaki na tashi da mi da wannan abin da bira ɗin ko yula. Kun gane ko? Mu bira muka ce mutanen Sokoto. Wannan abin ga ɗin wuta na tashi yana yi haka, ga ƙauri ga abin ga. Shi ko ga sana'a ta turare. Kun san in kana ɗan mai kyauta akwai wanda ya kamar mai sana'a turare. Mai sana'a turare ka gani ya yawo cikin gaburin burin, amma in zo inda wani soshe sai ya lakata mai. Eh? Allah ya yi ‘yan sana'a turare karimci. Sai a ga yana sana'a bai yi ciniki ba wa jama'a, ko abinci bai samu ba, amma sai ya tsaya inda yake kuma ya ɗan shafa. Kun gane ko? To misali ne kenan. Shi ko mai sana'a zuga zugi in kana kusa da shi wa, annabi ya ce fa hamil miski in ma an yi huzaika, shi dai wannan ɗauki da turare ko dai ya sayar maka ka sa kuɗin yan mahi afuwan, ko ya yan ma wa in ma an tafta aminu ko ka sai gare shi.
Kun gane ko? Ko ya ɗan biyo da na irin ɗan lakata nan da kai ɗan lakata ma, kai hakan ka ce Allah ya sa albarka, ka shaye ga jikinka, ko kuma ka sa kuɗin haka sayi. Wa in ma an tajida minhu rihan tayyiban, ko kuma ko bai ɗan ma ba, in ya aji wannan abin ga ɗin nashi, wannan akwakun da ɗauki kaya da kayansa, zaka ji ƙanshi yana tashi. Mai turare in ta ya tsaya baka da tashi banza, sai ka ji wani abu na alkhairi tare da shi. To haka mutumin kirki, duk lokacin da ya to a gunka, ka tsayo a gunsa, ka yi mu'amala da shi, insha Allah ta'ala, ko da baka zama mutumin kirkin ba, sai an ga waɗansu halaye na alama mutanen kirki tare da kai. Kun gane ko? Ko da baka yi mi ba, ko da baka zama kirkin ba, sai an gane ka da alama ta mutanen kirki. Sai a ce a kar ku yi mamaki, ai wuri kaza yake zaune. Kun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa nafiqul kiri, mai sana'ar wa zuga zugi, in ma an yi riƙa baka, ko dai ya kona ka in kana kusa gare yana zuga zugin nan, ko kan rigarka, ko abin ga wani kyankyashi ya zaburo da can sama, wallahi har rigar nan, ko da aka tashi an ƙone ma riga. Wa in ma an taji da rihan khabithan, ko da haka dawa duk kauri haka, ko da ka shiga cikin mutane a cewa ne halin wuta an kai gidan ba haka ba ne. Wallahi mummuna aboki kowane lokaci shi na lalata ka. Kaka ce ainihin ustazu, a'a Ustaz, a'a Ustaz, zaman lahiya gare ka. An ka ce ga taron mata can, kaka ce wai bari a tara masu ka zo wa'azi ana buki. A'a, kani da Allah ka bar su nan, wannan haɗuwa da sun kai wala babu waɗanda a daidai su illa ƴan wasu gidi. Tsakani da Allah ba taka bace. In dai kaga tunda da mafi yawan taron mata na wurin buki babu Allah ce, ba a yi ta Allah ba, ba a yi ta addinin musulunci ba, to kuma ka toka ce ustazu wasu ayoyi za karatu, eh, ba wasu ayoyi za karatu daidai. Don hakan ga ba shi ba, ballantana ma a ce wurin wani ɗan casuza ana ce ai kai ustazu ne, insha Allah ta'ala, insha Allah kana yi kana abubuwanka sai a jefa ka, ko da aka diba ka lalace da duk wani abu da bai dace ba. Kun gane ko? Wannan shi ya kai mu ga wata magana da nake son in yi. Kun san da yawan mutane suna ta so su ji biza mu cewa game da rigingimun zanga-zanga. Wato in kun lura akwai jarabawa guda biyu da ta samu ga 'yan Najeriya. Jarabawa farko dai, su talakawa 'yan Najeriya, tsakani da Allah, tsakani da Allah, mutanen banza na. Ƙarya ce. Bari mu fara ita gwamnati adalci. Don Allah, sadda za a zaɓe, tsakanin ku da Allah an yi rabin kuɗi ko ba a yi ba? To kuɗin da an ka baka na mina ka je ƙuri'a. Ba ka bari wanda ya baka kuɗi shi ware hidda abin da ya kashe, sannan shi ma magana ma wani aikin kirki. Dala fa jama'a an kai rabo kuma an sa, ko ba ku an sa ba? To da wani dalili za ka cewa an yi rabin kuɗi, kuma kuɗin nan ka san ba wanda ya baka su ya zama to dai ko wani shago ne na ya buɗe, ko kuma ba shi ya ciwo ga wani bankuna, to kana nufin bai da kuɗi ne? Ku kun ka ce ba ku zaɓe, mutum ka zuwa bakin zaɓe har wani ma saboda izgili abin da ya ka ɗauko wa mai suna da dogon yaro ya laƙa ce kasuwa yake. Tsakanin ku da Allah ana haka nan ko ba a yi? To kuma ka dawo ka ce muna wai yanzu haka son a yi ma adalci. Bayan an kashe kuɗi da shugaban ƙasar Najeriya zai faɗi adadin biliyoyin da ya kashe ke bai elisa wasu. An raba motoci masu tsada, an raba abin nan delegate tun ga zaɓen primary election ya an ka fara. An raba kuɗi, duk wani ɗan delegate da ya tayi ko nan da aka ce nan ƙauyukan ga nan namu Sokoto, abin da aka ce delegate sun dawo da su da miliyoyi sun ka dawo. Ba miliyan guda ba, mafi yawan su ba miliyan 2 ba 3 ba, sun ka dawo da su cikin aljihunsu. To gaban za aka ba kuɗi, gaban za a ba kuɗi.